Asali abinda aka sani shine azumin farilla idan kana yi ne ya zama na cewa wato baka samu dama ba, kamar cikin watan Ramadan wata rashin lafiya ta kama ka, ko kuma ka shiga cikin rusan nan da Allah ta'ala bai ga matafi, tafiya ta kama ka sai ka aji azumi, kaga za ka rama wata rana ko, tunda Allah ta'ala ce fa iddatun min ayyamin ukhra. Wannan shine asali. To sai malamai suka yi saɓani game da shi ko azumin tadawu'i. Haka ɗaya ka ɗora maka kan azumi, kamar ka tashi ra'atanin da azumi ko Alhamis ko wata rana ne cikin ranaku, ka ɗauki azumi na tadawu'i ba na farilla ba, sai kuma ka sha azumi, to za ka rama ne ko ba za ka rama? To shi ya saɓani da malamai suka yi. Shi ne nan Allah yake cewa a mai shari mukhtalafun fihi inda la'imatu wal fuqaha. Wannan abin da an kai saɓani na gun limammai da malaman fiqh radiyallahu anhu. Yace Muwaffaq, ya ce qala al Muwaffaq: man dakhala fi siyami tadawwu'in istuhibba lahu itmamu, fa in kharaja minhu fala qada'a alayhi. Kaga wannan wani daga cikin malamai ke ya ce idan mutum ya shiga cikin azumi na tadawu'i to an so ya cika shi, ba a son ya shiga ya kaci. Mutum ɗaya ya shiga cikin azumin tadawu'i ya ce yau zan kwana da azumi, yau zan ɗauki azumin tashi da shi gobe, sai ya ɗauka ya tashi, kuma kila wajen 12 ko 11 ko wani abu da ya kamar haka nan, sai ya kai bari ya kare azumin gade yana abin ga, sai ya kare azumin haka dai. To an so ya cika shi, ba a son ya yanke. Amma kuma sai ce fa in kharaja minhu fala qada alai, in kuma ya tada ciki to babu ramuwa, ba sai ya rama azumin ba. Ruwaya an Ibn Umar wa Ibn Abbas, an ruwaito daga Ibn Umar da Abbas, annahuma asbaha sami'atani sa'imai summa afṭara, sun waye gari suna masu azumi sannan kuma suka sha azumi. Wa qala Ibn Umar: la ba'sa bihi ma lam yakun nazaran aw qada'un aw qada'a Ramadan. An rawaito daga Ibn Umar cewa Ibn Umar ya ce babu laifi ga yin haka ga mutum ya ɗau azumin tadawu'i ya sha shi, matsawar dai ba azumi na alwashi na ba ko kuma na ramuwar Ramadana. Mutum ya to yana rama, an bi shi bashin Ramadana yana rama sai ya sha, ko kuma ya alwashin zai yi azumi ranar Atanin ya ɗauka kuma sai ya sha, to ba a son haka na. Amma in na tadawu'i yana tashi ba alwashi na ba, ba kuma rama na ba, to dan ya sha azumi babu komai, in je Ibn Umar. Wannan shine mazhaba ta Imam Ahmad da Sauri da Shafi'i da Ishaq. Kuma an ce Hanbalu ya rawaito daga Ahmad cewa idza ajma'a ala siyam fa awjabahu ala nafsi. Idan mutum ya tattara niyya ce ga azumi, ai mun yi can farko farko kitabu siyami ko babu ma ajma'a siyam qabla al-fajr. To shi ne haka ne nan man ajma'a ala siyami, wanda ya tara niyya ce don ya azumi, ya riga ya yi niyya ya tashi da shi gobe ko ya tashi da shi yau, to sai ya ce wato fa awjabahu ala nafsi, ya wajabta shi akan kai ne, babu magana ya sha shi. Sai ya ce idan kuma ya sha min gairu uzurin, ba da wani uzuri ba, to a ara yawman makanahu, shi mai da wata yini wani yini maimakon wannan da ya sha. To wannan shine ba hadisi na farko cikin babin. Ya ce haddasani Yahya an Malikin an Ibn Shihab anna Aisha wa Hafsata zawjayin Nabi sallallahu alaihi wasallam asbahata sa'imatayn mutadawwi'atayn fa uhdiya lahuma ta'amun fa dakhala alaihima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aishatu fa qalat Hafsa wa bararatni bil kalam wa kanat bint abiha: ya Rasulullahi, inni asbahtu ana wa Aishatu sa'imatayn mutadawwi'atayn fa uhdiya ilayna ta'amun fa afdarna alayhi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: taqdi ya makanahu yawman akhar. Yahya ya bani labari daga Maliki daga Ibn Shihab anna Aisha wa Hafsata, kaga sai ce anna Aisha wa Hafsata. To wannan shi suka ce ma hadisi mursali, mursal. Wannan hadisi ya zo mursali nan, amma kuma an ce wasalahu Ibn Abdul Barr an Abdul Aziz ibn Yahya an Malik an Ibn Shihab an Urwatu an Aisha. Kaga sai zama mursali kenan. Dama shi yasa hadisi ya zama mursali nan cewa an Ibn Shihab sai ce anna Aisha, ko ba haka ba? Shi an mursali. Wa mursalun minhu sahabiyyun saqat wa qul garibun ma rawa rawi. Shi an mursali hadisi wanda wato An ka kayar da sahabi daga ciki, tabi'i ya zo ɗaya ce a ƙala Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma kaga shi tabi'i bai haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, illa iyaka shi ya san sahabbai, ya haɗu da su. To kuma ya ce annabi ya ce, sannan kuma kaga shi bai haɗu da annabi ba, balle a ce annabi ya faɗi yana nan. To sai hadisi ya zama mursali. Amma duk da yake hadisin ya zama mansuli, hadisin da suka ce Aisha da Hafsata zaujayen Nabi, mata biyu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, asbahata sa'imatai, sun waye gari suna masu azumi, mutadawwi'atain, azumi na tadawwi. Fa uhdiya lahum ta'amun, sai aka yi musu kyauta ta abinci. Fa aftarata alaihi, suka sha azumi saboda wannan abinci. Fa dakhala alaihi ma Rasulullahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gun su. Fa qalat Aisha, sai Aisha ta ce, fa qalat Hafsatu, Hafsa ta ce, wa kanat binta abi, ta ce ya Rasulullahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inni asbahatu ana wa Aisha sa'imatai, ni na waye gari da ni da Aisha muna masu azumi, mutadawwa a na tadawwi. Wannan shine abin da ta ce. Waccan jumla ta aka ce jumla mu'tarida gittawa na ce abin da a can na cewa wato wa badaratni bil kalam wa kanat binta abiha, sai jumla ta gitta, Aisha ta faɗi haka, ta ce Hafsa ta ce wa badaratni bil kalam, ta riga ni yin magana tun kamin in ambaci abin, sai ta ambata wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat binta abiha, ta zama ita diyar babanta ce. Wannan yabonta na take tana nufin diyar Umar ta. Ka san Umar da abu ya faru to zai yi ƙoƙarin yin magana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda a san hukuncin abin nan. To shine ita ma sai ta yi gaggawa yin magana, shine ta cewa wa kanat binta abiha.
Ta yi gado kenan.
Ta yi gado. Ta ce ya Rasulullahi, inni asbahatu ana wa Aisha sa'imatai, ni da Aisha mun waye gari muna masu azumi, mutadawwi atai na tadawwi. Fa uhdiya ilaina ta'amun, sai aka yi mana kyautar abinci. Fa aqdarna alaihi, muka sha azumin saboda abincin. Fa qala Rasulullahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iqdi ya makanahu yawman akhar, ku rama wani yini na daban maimakon wannan. Kaga sai gwada musu su rama shi, kuma duk da yake sun haɗa mishi azumin na tadawu'i na, amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rama shi tunda an riga an ɗauka. Domin ƙala Yahaya, Yahaya ya ce sami'tu Malikan yaqul, na ji Maliki yana cewa man akala aw shariba sahiyan, wanda ya ci abinci ko kuma ya sha abin sha sahiyan, shina mai raukanuwa, aw nasiyan, ko kuma shina wanda ya manci. Yana cikin azumi ne sai ya mance yau yana azumi ne, sai ya ci abinci ko kuma ya sha wani abin sha bisa ga mantuwa ko kuma raukanuwa na yi. Amma kuma haka ya faru ne fi siyami tadawwu'in, ga azumi na tadawu'i ba na farilla ba. Malik ya ce falaisa alaihi qada'un, to babu ramuwa a kai ne. Wal yutimma yawmahu allazi akala fi, sai ya cika yinin nan da yake ya ci abinci ciki ne. Yau kaka azumi sai ka mance ka ci abinci, to abincin nan da ka ci bayan ka ci ka tuna, ci gaba da azumi ɗaya za ka yi, ba wai za ka ce shi kenan azumin ka ya kare ba. Za ka ci gaba, ba za ka ci abinci ba, sannan kuma za ka rama, ba za ka rama ba, in ji Maliki. Wala yuqdiruhu, ba zai sha wannan yinin ba. Walaysa ala man asabahu amrun ya qada siyamahu wa huwa mutadawwi. Yace walaysa, bai zama ba, alaman asabahu amrun, ga wanda wani al'amari ya same shi, al'amarin da ya qada siyamahu yana iya yanke mishi azumin shi, wa huwa mutadawwi'un, kuma shi shina mai tadawwi. To ga sunan laisa nan, ya ce walaysa qada'un, rama wata zama ba ala akan shi. Idza kana inna ma afdara min uzrin, idan dai ya riga ya sha azumin ne don wani uzuri, gaira muta'ammidin, shina wani wanda ya daganganta a da fitri da shan azumi, ba da gangan ya sha shi ba, wani uzuri na ya same shi wanda ke iya kare mishi azumi, to shi babu komi gare shi, ya ce ba zai sha wannan yinin ba kuma ba zai rama ba, zai ci gaba. Wala ara alaihi qada a salati nafilatin, Kuma ban ganin ramuwar sallar nahila gare shi, shi wanda wani al'amari ya sama wanda ke iya kare arwalla, kaga sallar ta riga ta kare. Yana nufin kila a mutum na ya shiga cikin sallah ta nahila ba ta farilla ba, da ya raka guda kamin shi saura sai ya yi a haris, kila ya yi tusa ko kuma wani abu wanda kare mishi arwalla, to ba zai rama ba don nahila ta ba farilla. Shi a cewa wala ara alaihi qada a salati nafilatin idza huwa qada'aha min hadasin, idan ya yanke ta don wani hadasi la yastadi'u habasahu, wanda bai iya kange shi, hadasin da bai iya kange, mimma ya hataju fihi ila alwudu'i, na abin da ke buƙatuwa zuwa ga arwalla ciki ne, abin da in ya faru sai an sake arwalla. Qala malikun, maliki ya ce wala yanbaghi an yadkhula ar-rajulu fi shay'in min al-a'mal as-salihati, baya kamata ga wani mutum ya shiga da ya shiga cikin wasu ayyuka na ƙwarai, ayyuka masu kyau, irin as-salati sallah, wasu siyami da azumi, wal Hajj da kuma hajji, wa ma ashbaha hadha min al-a'mali salihati, da abin da ya kama da wannan daga cikin ayyuka na gari, ayyuka masu kyau, allati yatadawwa'u bihan nasu, wanda mutum yake tadawu'i da su, to bai halatta idan ya shige su fa ya kada ahu ya kace su hatta yutimma har sai ya cika su ala sunnati, bai kacewa. Kamar sallah ya ce ko wanda ya shiga cikin sallah bai yanke ta sai ya yi aƙalla raka'a biyu, ita asalin nahila aƙalla raka'a biyu. Haka nan shi ma azumi idan mutum ya ɗauke shi wai bai yanke shi haka dai, ya ce ai tunda ba azumin farilla na ba ni dai bari in yanke, in ji Maliki. Haka nan hajji na taɗawu'i aka ni shi kan na farilla yana ma farilla na, idan dai Allah ya riga kai ka maka kaga babu batun wai ka fara hajji kace kai bari in yanke shi in koma akwai wani uzuri. To shi na farilla ko da ma ko shi na taɗawu'in idan mutum ya riga ya yi shi, ya riga ya yi na farilla, wata rana kuma ya zo maka shi azumi na taɗawu'i, to bai samu ya kaɗe shi ba idan ya shiga ciki ne sai ya ishe shi da abin da ya kama da wannan. To shi kuma mai azumi shi ma ce in ba da gangan ya sha azumin ba, babu rama gare shi in wani abu ya same shi na uzurin da ke iya sa a aje azumin. Shi na mallam baji ka sha wala azarul lati tasqutul qada, irin uzurrukan da ke yanke ma mutum da ke kayar da ramuwar azumi na taɗawu'i su ne annisiyan wal maradu wal ikrahu wa shiddatul ju'i wal adash wal harru allazi yakafu minhu tajaddud mardi aw ziyarata. Shi na ce wai a annisiyan mantuwa, kamar yadda ya gabata cikin wannan magana ta Maliki ko ya ce man akala aw shariba sahiyan aw nasiyan. To in bisa ga mantuwa na kaga babu magana ramuwa, tunda dai azumin na tadawu'i na. Haka nan shi ma sai shi wal marad da rashin lahiya, kaga rashin lahiya kan mutum ko ga wancan na farilla sai aka yi wa man kana minkum maridan aw ala safarin, sai aka ce fa iddatun min ayyamin ukhra, sai kidan abin da ya sha zai rama su a wasu kwanaki na daban. To lalle wannan to shi ma a wanda yake ya shiga cikin hajjin tadawu'i shi ma bai rama, bai kace shi. To shi na ce da rashin lahiya da tsananin yunwa, shiddatul ju'i, mutum ya ji yunwar da ta ma wuce wanda yaka iya jure ma ga azumi, sai ya sha ya azumi kawai, ba kuma zai rama ba. Azumin ba na farilla aka nufi ba, na tadawu'i. Wala dash ko kishirwar da yaka ganin wala yana iya mutuwa in bai sha ruwa ba, sai ya aza azumin na tadawu'i kuma ba zai rama ba. Wannan a Malikiya ke. Dan su a san hazba ta wato Hanafiya dole ne sai ya rama shi in ya sha shi wata rana. Idan da ya riga ɗaukar maka azumin tadawu'i to zai rama shi, amma in tun farko bai shiga ba to babu komai a kai ne. Amma idan ya riga ya shiga to ya zama wajibi cika shi gare shi, in kuma ya sha shi zai rama wata rana. Amma na a Malikiya sai aka ce idan irin wannan ta faru ya sha shikenan ba zai rama ba, kuma babu rama a kai ne. To shine malam baji ya zano waɗanga abubuwa. Akwai kishirwa ciki, akwai wal harru lazi ya hafu min tajaddud mari, irin tsananin zahin da ke iya jawo rashin lahiya. Ko dama mutum bai da lahiya amma tana ɗan iya azumi ya ji bari ɗan daure ya yi shi, sai an kawai yana cikin tsananin zahin da yana iya ƙara rashin lahiyan nan yana iya sha. Don ka san akwai irin zahin da aka kawo wani lokaci kaga ko inuwa ba ta da unhani.
Ga inuwa ga cikin ta amma ba ta ɗan wani komi don akwai tsananin zafi. Wata ran ma sai kai mutane suna hijira, suna tsira, suna tsaya can bakin ruwa ko hadama da sauransu. Don nan ne cikin gari ba su zaunuwa. In ka zo cikin inuwa akwai zafi, in ka shigo cikin rana kuma zahin rana ya riƙe ka. To irin wannan zahin yana iya ƙara wa mutum rashin lahiya ko kuma ya jawo mai ita, to zai sha azumi ko kuma ya tsawaita lokutan rashin lahiya. Ya ce amma ita kuma tahiya, to kaga waɗannan abubuwa da ya zano, sai ya ce amma tahiya wa amma safar fa fihi riwayata ne, a cikin riwaya biyu akai. Ihdahuma annahu uzrun yasqutul qada. Riwaya ɗaya daga cikin biyu cewa lalle tahiya uzuri na da ke iya kayar da ramuwa. In mutum ya tashi da azumin ta ɗauki ran Alhamis ko Alhamis ko wasu ranuka, sai dai tahiya ta kama shi kila zuwa Kano ko wani wuri inda ya halatta mutum ya sha azumi, sai ya aje azumin, to ba zai rama ba. Ga riwaya ɗaya, ita ce riwaya ta Ibn Habibin ga Maliki. Wal ukhra, riwaya guda kuma, annahu laysa bi uzrin, ba uzuri na ba ne, sai dai ya ishe shi azumi, in kuma ya sha to zai rama. Tunda dama yana magana akan al'azarul lati tasqutul qada, uzurrukan da ke kayar da ramuwar azumi. Annahu laysa bi uzrin. Wa man aqara fihi, wanda duk ya sha cikin wannan uzurin na tahiya, to lazimahu qada'u, ramuwa ta lazimce shi. Wa hiya riwayat Ibn al-Qasim wa Ibn Abdul Hakam, ita an riwayat al-Qasim mai Mudawwana daga Maliki. Wannan shine. Yace idza kabbara, idan yayi kabbara, kaga ya shiga wajen tafsili ma ajmalahu awwalan ko wajen rarrabe abin da ya riga ya kawo jumlace can farko. Ya ce dukkan bashi hallata ga wanda ya shiga cikin ayyuka na gari, ayyukan na ƙwarai ko ya yanke su, ya ce as-salatu da azumi da hajji ko na ta ɗauki, to suna zai ka rarrabewa. Ya ce idza kabbara, idan yayi kabbara, shi na nufi cikin sallah, lam yansarif, ba zai juyo ba, hatta yusalliya raka'ataini, har sai yayi raka'a biyu sannan zai juyo, saboda ita aƙalla sallah ta nahila raka'a biyu. Wa idza sama, idan kuma ya ɗauki azumi, lam yafdir, ba zai sha azumin ba, hatta yutimma sawma yawmihi, har sai ya cika azumin wannan yinin nashi. Wa idza ahalla, idan kuma ya harama ta hajji, ya riga ya zo can, ya zo bakin miƙati, ya ɗauki harami, ya ɗaura wannan izari da aka ɗaurawa da rida'i da ya sako wannan Bello ka san kuma wanda kun kai, to lam ya qada, lam yarji, ba zai dawo ba. Wai an riga an yi harama ranar kunna yamma tarwiya ta yi 8 ga wata ko an doka an isa Mina, sai ya ce dai bare ba zai jiyo ba hatta ya timma hajjahu, har sai ya cika hajjin nan nashi. Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, a cika, don haka sai ya cika. Wa idza dakhala fi dawafi, idan kuma ya shiga cikin dawafi, lam yaqahu, ba zai yanke dawafin nan ba, hatta yutimma subu'ahu, sai ya cika bakwai din. Kan mutum ya fara dawafi ya zagaya uku sura huɗu, sai da an yi waya ta rage ga ina ɗaukowa, sai ga kai Allah wani kira na mai muhimmanci, bari sai ya ɗaya yayi ya fi zai rigiyan kawai sai waya ce ya kare, kaga yayi ya yanke dawafi, ba shi halata haka. Sai ya hatta yutimma subu'ahu, sai ya bakwai din. To in ya bakwai, wannan ya riga rige nashi, in ya ga dama ya ce ya ce, in ya ga dama shi ce bari in sake yin bakwai, tunda an ce akwai masu bakwai so bakwai ko ya an samu dama haka. Har yanzu kan Ka'aba cunkoso ya yawa har dai yanzu ga masu zuwa hajji. Kaga ita ta yawa sosai bisa ga masu zuwa umra, don koyo shi harami cike yake, babu da yake yohinta daga mutane abada. Ya ce wala yanbaghi an ya taruka shay'an, bai shi halatta shi bar wani abu min haza daga cikin waɗanda aka zano, idza dakhala fihi, idan ya shiga ciki, hatta ya qadiyahu, har sai ya cika su, sai ya biya. Illa min amrin ya ardu lahu, sai in don wani al'amari wanda ya gitta gare shi, mimma ya ardu lin nasu, na abin da ke gitta mutane, min al-asqami, na rashin lahiya. Yanzu wanda ya fara dawafi ya zagaya uku sura huɗu huɗu ta kama shi ya ana cewa wai abin ga kaga sai dai a jayi shi gehen ya huɗu kuma ya tashi ya ce zuwa abin da an gaba ne, kaga dawafin ya riga yanki. To shi yake ni min al-asqami, na rashin lahiya, allati wa'inda yu'zaruna biha, ake uzuri da su.
Mana irin wannan dawa ƙasa zai yi ko dora zai yi ko zai.
Ai ya riga ya kaci sai ko arwala bai da yanzu shi ai kasan tunda yana nan ma cikin ahlari ko cewa arwala tana yankewa Bi zawalil aqal ko da gushe hankali bil jununi da hauka wal igma da suma.
Na'am. Na'am.
Ina tunanin mai ruwa dan ya haɗa sai ya suma kila.
Ƙwarai.
Da waya bai suma.
Sai su.
Kaga babu ko abu sai ya sake wata.
Ƙwarai.
Hadasi ya kama shi kuma shi dawafi kamar sallah yake kasa. Don haka hadasi ya kama shi zai abin. Wal umuru allati yu'zaruna biha, al'amuran da ake uzuri su. Wa zalika wannan anna Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa Maliki ya kawo abin da asali hujja ta yake. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kula yana cewa fi kitabihi a cikin Qur'ani, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har sai zare fari ya bayyana gare ku daga baki. Zare baki ya bayyana, zare fari ya bayyana daga cikin zare baki ko ma'ana sahiya ta bullo daga cikin dare. Idan alfijir ya keto haramun na cin abinci ga azumi. Ya mutum na iya ci da bakin lokacin rana ta faɗi ya sha ruwa, to yana iya cin abinci har zuwa keto alfijiri. Daga nan kuma shikenan azumi ya shigo shi sai kuma rana ta faɗi ko to shi na ya ce. Sai kuma Allah ta'ala ce summa atimmu siyama ila layl, sannan ku cika azumin ga har zuwa dare. Kada mutum ya ci abinci da la'asar ya ce to ai dai wallahi ban iya cika azumin gare ko yanzu na samu lada gwargwado tun da cikin awoyin na azumi dai yanzu na kai la'asar zan samu lada, illa dai wanda ya cika zai samu lada to zan samu. To shi azumi na cikin ibada da za ta taba'adu, ba ta zama sashi sashi, ba ta sashi sashi ko ka san ibadun kala kala. Akwai waɗanda ƙarshen su na da alaƙa da farkon su, akwai wanda farkon su kuma bai da alaƙa da ƙarshen su. Yanzu kamar irin karatun Qur'ani, in mutum ya fara bisa ai kaga bai ciki ba a cewa la ya gada ahu hatta ya hatum, ba shi yanke shi sai ya yi hatama, kaga bai yiwa. In yanzu ya fara karantawa ya karanta shayi ɗaya zuwa biyu sai ya ce bari in bashi in an jima sai in dora, sai ya tashi zuwa uzuri. To amma yana fara sallah ɗaya raka'a guda ce bari dai in je in dawo sai in dora. In ya ce ya dawo sai ya ce yayi guda bari ya dora. Yana haka nan kaga sallah da azumi suna cikin ibadun da ba su da sashi sashi. Amma shi Qur'ani kana iya karanta juz'i guda yanzu ka je ka dawo ka dora. Ko kuma ka taho yin sadaka ka dan fara ba mutum uku sai ka ce wata rana ka dawo ka kuma ba wasu. Kaga ita dama